Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Unguwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Zafin rana to mai laifi.
Madam? Lafiya?
Hanne, Umar ne yake farautar rayuwata. Umar ne yake so ya kashe ni, ya cinye min dukiya.
Don Allah madam, karki saurin zargin haka a ranki. Na san zai iya cin amanarki, amma fa ba zai iya kashe ki ba.
Wallahi Hanne, jiya Umar ya turo a kashe ni. Kin san da ina son Umar, kuma ba zan masa sharri ba.
Amma fa kuwa gaskiya idan dai har yayi haka, ya zama cikakken butulu, saboda baki cancanci ya miki haka ba, madam.
Hanne, ina so in kashe Umar kafin ya kashe ni.
Madam, rufa ki saya ni. Gaskiya abu ne mai wuya a gurina. Ba zan iya ba.
Hanne, ina so ki taimake ni. Don Allah Hanne, kar ki butulce mu. Ki bani haɗin kai. Da ƙyar na samu na lallama Hanne har ta yadda ta amince za ta taimake ni. Muka zauna muka yi ta tunanin ta hanyar da za mu bi mu biyo wa al'amarin. Sai muka yi tunanin mu nemo wannan maganin mu zuba masa a abinci ya ci ya mutu.
Akwai wani diamond da mijinki ya saya ya aje a cikin gidanki, dan shi ya kai ni gidanku, shi na je sata ran nan, shi kaɗai nake so ki bani.
Diamond kuma? Ta ya aka yi ka san akwai diamond a gidanmu? Amma ni ban sani ba.
Lallai akwai wannan diamond nan a cikin gidansa. Saboda ni hantsi ne, sannan ni zafin rana ne. Duk inda ƙwaya take ko da ta gero ce sai na nemo ta na gasa ta. Bai kamata ki mamakin da na faɗa miki cewa akwai diamond a gidanki ki ce ki mamaki ba. Mijin naki ya kamata ki mamaki akan yadda ya sai diamond har ya ɓoye miki ba tare da kin sani ba.
Kaga ashe dama tun can akwai halamar cin amana. Tunda duk dukiyoyina shi yake juyawa yake sa jari da shi. Amma in Allah yadda dan san duk hanyar da zan bi in nemo wannan diamond ɗin a gidanmu in kawo maka.
Okay. Ina jiran kiranki. Sai na ji ki.
Ya gida.
Lafiya ba lafiya ne.
Da Allah Sadiya ba tana nan?
Wallahi yanzu ta je kantin ɗan jama'a ta ce ta Eh, can.
Ki kantin ɗan Jummai? Ka tabbatar can To shikenan.
Can ta tafi can.
Nagode.
Ko wuya ko daɗi ko rashi na sukuni, wanda ya yi ƙudiri ba.
Sadiya, me yasa kika kashe wayarki jiya? Kuma bayan kin san zan neme ki.
Ina sane na kashe waya saboda bana son mu haɗu da kai.
To amma kin san halin da na shiga kuwa? Da kika kashe wayarki?
Irin wannan halin da ka shiga, ni ma shi na shiga. Amma dole a haka za mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara.
Sadiya, ji mana. Ki wani laifi ne?
A'a, baka min laifin komai ba. Ƙaddara ce ta raba mu, sai an jima.
Sadiya, da yake nema ki wasa da hankali na ne. Wannan wace irin kaddara ce za ta zo ta raba ni da ke? Bayan kuma muna son junanmu. Sannan babu wanda ya yi wani laifi tsakanina da ke.
Eh, haka ne. Amma mun rabu.
Rana zafi inuwa ta yi kuna.
A'a, hai Madubala wuta kyau. Kaga yarinya kyakkyawa mai kyalli mai walwali mai sheki.
Kai dai kullum baka rabo da zolaya, abu ɗaya ce wancan ce wannan, tunda kai halinka ne.
Kyakkyawa ce ke, mai abun zolaya, Madubala? Hmm? Ke bari ki ji in gaya miki fa, ba ma mai ido ba, ko makaho in ya shafa fuskar ki ya san ke kyakkyawa ce.
Allahu akbar. Karbi ni dai. Ni ba zan tsaya ina sauraron irin wannan abubuwan naka ba, ka ci gaba.
Bari ki ji in gaya miki.
Ko matar gidan nan ba ta kai ki kyawu ba.
Dan Allah Sabo, da gaske kake abin da kake faɗa?
Ƙwarai kuwa. Da za ki dinka shiga irin ta matar gidan nan, wallahi da yallaɓai sai ya ƙara da ke. Madubala, kin san me ya ɓoye kyawun ki?
A'a, sai ka faɗa.
Rashin wanka da kwalliya. Kuma wallahi, wallahi da za ki gwada, wallahi sai kin ce na gaya miki.
Ni kuma na ma alƙawari Sabo. In dai na zama matar gidan nan, ni ce nan nake gaya maka Hanne.
Eh.
Wallahi sai na sa yallaɓai ya baka babban aiki a gurin aikinsu, kai ma ka wuni kana fafatawa.
Wayo, wayo Allah.
Ni nake gaya maka Sabo, ba dai ni ba? Ha.
To ni kuma na ɗau alƙawari sai burinki ya cika a wannan maganar da muka yi.
Eh. Allah.
Wallahi.
Hanne ce fa.
Kaga mai kyau kyakkyawa, Allah kiyaye ki.
Hey!
Madubala.
Madubala. Allah sarki ya ni hanne. Na ce baki ji ba mana. Ina son za mu yi wata magana da ni da ke. Na ga kina shishigo Sabo. Wai kin san waye Sabo? To zan gaya miki kaɗan daga cikin halayyoyi irin na Sabo. Sabo ɓungurmin bijimin ɓarawo ne.
Ɓarawo.
Ƙwarai kuwa.
Sabo masu ɗan hali. Ina ji.
Abu na biyu, Sabo a ƙauyensu, kaf ƙauyensu babu wanda bai san sana'a cikin gidansu ba, ba su da wata sana'a sama da maita da lashe-lashen 'ya'yan mutane da al'ummarsu.
Maye, to kai idan maye ne, ya ma aka yi kasan maye ne? Bai taɓa kama kowa a gidan nan ba, bai taɓa cin kowa a unguwan nan ba. Me yasa zaka masa sharri? Ni ba na son irin wannan.
Ta ya Sabo zai ci wani a cikin gidan nan tunda ya san kaf gidan nan babu wanda ya san waye shi sama da ni? Ƙaunarki da yasa nake, shi yasa nake bibiyar rayuwar Sabo na sannan miki da sanin ko shi waye shi.
Allah.
A duk lokacin da kika tsaya da Sabo, ki kula da yanayin Sabo za ki ga
La haulu wala quwwata illa la ilaha illa haka ne, wallahi haka ne.
bara.
Ɗazu na ji na kai masa abinci haka yake. Eh, ashe haka abin yake, gara da Allah ya sa ni ka gaya min.
Wai kin san abin da Sabo ya daga ƙauyensu ya gudu ya dawo cikin garin nan?
A'a.
Yarinya ƙarama mai ƙarancin shekaru ya lalata musu ya fito ya taho garin nan. To don haka ni kuma ƙaunarki da yasa nake yi a raina, yarinya ƴar ƙarama mai ƙarancin shekaru Sabo ya lalata a garinsu.
Ƙara gaya min. Ya. Sabo an yi asara.
Sabo ai ƙasa inda zan zayyane miki sai rana ta waɗi ban gama zayyana miki abubuwan Sabo ba. Na kaɗa miki ƙalilan daga cikin abubuwan da nake so ki gamsu da.
Gara ni yanzu da Allah ya sa ka gaya min. Ba ni ba maye, ba ni ba ɓarawa, ni ma ya kama ni ya sukurkuce ni a tukunya ya cinye.
Baraki
Eh, ni gara da ka gaya min fa, shikenan.
bara ki ji abin ƙarshe da nake so na gaya miki.
Eh.
Abin da nake so da ke hannu, magana nan ina so ta zama daga ni sai ke, ya zamto sirri tsakanina da ke, saboda abubuwan gaba ma duk da zai faru zan zo zan same ki na sanar da ke.
Haba, haba Tanimu. Ya za ka mai da ni kamar wata yarinya, haba.
Yawwa ta wajena.
Daga ni sai kai, ni ba ni da matsala gara da ka gaya mun ashe su Sabo masu ɗan hali ne. Ni ba ni ba maye, ba ni ba ɓarawo, ba abin da idame ni, kwantar da hankalinka. Magana.
Madubala. Wata kyau.
Hanna ce, Hanna ce fa, Hanna ce.
Sarki ta wajena.
Assalamu alaikum. Ramla, na zo ne mu ɗan yi wata magana.
To, ina jinki.
Na zauna ne na yi wani dogon tunani. Sai na ga ya dace ki aure Umar.
Dan Allah ki daina wannan zaulaya.
Ba zolaya nake ba Ramla. Wallahi da gaske nake miki wannan magana. Kin ga kenan yanzu yana dawowa. Gani gaki sai mu zauna mu yi magana.
Sam kada ki kuskura ki fara wannan. A da na so yaya Umar kamar raina zai fita, amma yanzu ni ba zan iya auren shi ba.
To saboda me?
Wannan sirrin zuciyata.
To ni dai koda ba za ki faɗa min menene ba. Ina so don Allah ki haƙuri ki karɓi wannan tayin nawa.
Hai.
Ba zan iya ba, kuma ko da maza sun kare a duniya, wallahi ba zan iya auren yayi Umar ba.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi ba.
Ai dole ki ba kanki dariya. Menene kuma haka?
Ina so zan shiga wasan Hausa ne. Shine nake kwatanta yadda zan yi ko da zan iya.
Wasan Hausa. To ke kuwa waye zai saki a wasan Hausa?
Akwai Aminu Saira, kisan ɗan uwan babar mu ne. Sannan kuma Ali Gumzak. A da yana shan ƙofa a gidanmu. Shi kuma Sadiq Mafiya da a soran gidanmu yake kwana. Shi kuma Falalu yana raka babanmu kasuwa.
Sai kuma waye ce?
Fara waye. An ce yana sona, amma dai ni na ce gaskiya ba zan soyayya yanzu bai bani lokaci.
To ke in ban da shiriri ta ki, ga abin da yake gabanmu, amma kina ɗauko wani abu daban. Eh? Su ne ke in faɗa miki dama akwai diamond a cikin gidan nan.
Diamond, madam?
Ƙwarai kuwa. Yanzu ma abin da nake so da ke, ina so ki zo mu je, ki biyo ni mu je mu duba.
Saboda yaron ba shi da sa'a a rayuwarsa. Taurarinsa ne ba su da haske ko kaɗan. Idan aka yi auren za a samu matsala mummuna kuwa.
To amma malam, na ga yaron nan ya samu abubuwa da dama. Ya mallaki kadarori da yawa a rayuwarsa. Kuma sana'arsa har yanzu ci gaba yake samu.
Ƙwarai kuwa. Lokacin samun ne ai ya faɗo, da zarar lokacin ya kauce, to yaron zai fara cikin mummunan matsala, zai rasa komai a rayuwarsa.
Momi, ni fa ban gane ba.
Baki gane ba? Abin da nake nufi, nan ba da jimawa ba, baƙar ƙaddara za ta faɗa wa shi wannan yaron. Zai rasa komai a rayuwarsa. Ta yadda ko da kin aure shi ma zai yi asarar ki ne ta wajen rasa rayuwarki.
Malam, mutuwa fa kake nufi?
Shi ne abin da aka lulluɓe ai. Ko kun fi so a fito muku da magana ƙarara, mu kuma muka rufe. Mutuwar dai kenan abin da ake nufi, rasa rayuwarta kenan za ta yi.
Wannan shine dalilin da yasa nace maka dole za mu rabu da juna.
Amma Sadiya, kin bani mamaki. Me yasa kuke da maganganun bokaye?
Maganarsa abin yadda ce, saboda Momi ta gaya cewa aikinsa kamar yankan wuƙa ne, duk abin da ya faɗa kuma sai ya tabbata.
Ni ma malami na ya ce min akwai alkhairi a tsakanina da ke. Saboda idan na aure ki zan zama mai kuɗi hamshaki, kuma komai na al'amura na za su tafi daidai.
Dan Allah da gaske kake yi?
Yi mana, to ni ma inda ina da bokan aida abin da zai gaya miki ne sai yanzu in gaya miki. Ko? Wannan maganganun nasu fa duk shaci faɗi ne fa. Bari ki jinga miki Sadiya. Kaddara ta alkhairi ko ta sharri akan mutum duk daga Allah ne. Babu dalilin da wani zai zo ya zauna ya ringa dukan ƙasa yana gaya muku ƙarya da gaskiya kuna yadda. Wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da ya same ki na alkhairi daga Allah ne. Saɓanin hakan shi ma daga Allah ne. Saboda ku daina da irin waɗannan maganganun gaskiya.
To na ji. Yanzu shikenan kana saka gaya min duk abin da bokan ya faɗa ƙarya ne?
To ai shi kansa yadda da bokan ma ɓata ne babba.
Shikenan. Zan gaya wa momi kuma zan tsaya akan maganar ka insha Allah.
Alhamdulillah, wannan shine cikar imanin mutum a koda yaushe ya san cewa Allah yana kusa da shi.
To san ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ke kenan ƙwaya ɗayar yadda na haifa? Sannan ki ce to ba zai yiwu ba. Ban taɓa ƙaryata maganar malam ba saboda bai taɓa gaya min ban gani ba. Da haka ni na gasganta maganarsa kuma duk abin da ya faɗa ne gaskiya ne a gurina.
Momi, Sale ya min cikakken bayani ta yadda ya wayar min da kaina. Na fahimci zuwa gurin boka ma haramun ne.
Eh, lallai. Ni kika kalla ke gaya ma wannan maganar?
Ki haƙuri momi, ba na faɗa miki wannan maganar ba ne da wata manufa. A'a, wannan magana ce ta Ubangijinmu da ni da ke. Zuwa gurin boka haramun ne.
Gaskiya ne. To bar ki ji in gaya miki, sai na ci mutuncinki. Sai na ya gari ga wuyarki. Yaushe har idan ki ya buɗe har kika isa ki kalle ni kina gaya ma wannan maganganun?
Da Allah momi ki haƙuri. Ba na faɗa miki wannan maganar ba ne da in miki rashin kunya ko ɗaya. Kawai dai na gasgata maganar Sale ne saboda ya ce Allah baya so.
Eh. Kin gasganta maganar Sale ko? Amma baki gasganta na uwarki ba. To bari ki ji in gaya miki. Tun da kika ɗauki maganar Sale akan nawa, ki je ki bi shi, amma duk abin da ya biyo baya kallo ne nawa. Ba ruwana a ciki. Sale ya fi uwarki. Tashi ki bani guri. Ai shi kenan.
Ya dai lafiya na ganku a tsaye haka a nan?
Abokina, mun zo mun tara an kwashe komai na cikin shagon nan, ba komai a ciki.
Na'am? To garin yaya?
Wallahi oga, haka ne muka fito muka tarar shagon.
Ina zuwa.
Abokina, gaskiya ina tausaya ma akan abin da ya faru. Kuma ina maka jaje. Allah ya kiyaye gaba.
Amin, na gode. Ka san kowa da irin kaddarar da Allah yake dora masa. Wannan ba wani abu ne ba, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai.
To amma ka san dole ne a yi bincike akan wannan abu. Saboda duk inda ka ji irin wannan ya faru, to akwai sa bakin na kusa da kai.
Bincike kamar ya? Da kake cewa a bincike, wa zaka bincika? Kuma yanzu ka san halin mutane, yanzu duk wanda ka bincika cewa zai kana zargin sa. To ka gani wa zaka bincika?
Dan haka ga ba wani wanda
Sale, Sale, gaba ɗaya rago shagunan ka duka sun ƙone.
Inna lillahi wa
Inna ilaihi raji'un. Garin ya?
Wallahi mu san dalili ba, ko muna zo ne muka ga shaguna sun kama da wuta. An yi a kashi wuta ta ki mutuwa sai da komai na ciki ya ƙone sannan wutan ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sale, ba kuka za ka yi ba, addu'a za ka yi Sale. Ka daina kuka Sale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku kashe wutar ba?
Ba yadda rami mun yi iya ƙoƙarin mu amma abin ya ƙi yiwa.
Sale, ka daina kuka, addu'a za ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a za ka yi, Allah zai bayar ma don da suka fi shi in Allah yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Kai haƙuri Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan maganar boka ta tabbata gaskiya kenan.
Maganar boka ba ta tabbata gaskiya ba, Sadiya.
Ta tabbata mana. Gashi dukkan abubuwan da ya faɗa sun fara faruwa.
Babu wani abu da zai samu bawa a rayuwarsa face rubutaccen al'amari ne daga wurin Ubangiji. Wa ma tasha'una illa ay sha Allahu rabbal alamin. Haka Allah ya faɗa. Kuma ina so ki sani Sadiya, Allah ya jarabce ni domin ya ƙwanƙwashi imani na ya ga ya zan yi. Kuma babu shakka zan yi haƙuri, zan yi imani da abin da ya jarabce ni da shi.
Amma gaskiya Sale kana da ƙarfin hali. To ni ina son ka bani lokaci zan ɗan yi tunani.
Zafin rana
Lokaci kuma Sadiya na me?
Akan makomata da ni da kai saboda a gaskiya na fara jin tsoro.
bai zama laifi ba.
To shikenan, na baki. Sadiya,
Ko wuya ko daɗi ko rashi na sukuni.
ina so ki sani duk mutumin da ya sa Allah a ransa, Allah ba zai taɓa bashi kunya ba.
Ba shi kisa ko dama ba zai zamo fansa ba, ko akwai sanadi rai ba bin wasa ba. Rana zafi inuwa ta yi kuna. Zafin
To yanzu ke me kika yanke?
Momi, na yarda da maganar ki. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da Sale ba. A gaskiya na tsorata.
Tsakanin ɗan adam.
Sani Sabo!
Madubala!
Ya!
Kai! Madubala! Kai kyakkyawa ce wallahi.
Ka san me yasa nake jin daɗi?
Eh,
Kai a koda yaushe kana koɗa ni kana mun abin da nake so. Shi yasa kaga tamu ta zo ɗaya da kai.
ke bari ki ji. Billahi lazi sai wani sheƙin kiki. Bari ki ji in gaya miki. Irin nan ina ganin yallaɓai yana sata kallon ki.
Sabo, Allah da gaske kake.
Na rantse.
Ka san wani abu? Akan wannan ƙoƙarin da kake mun. Ni kuma zan gaya maka wani abu da Tanimu ya gaya min shekaran jiya.
Tanimu, wani abu ya faɗa?
Shekaran jiya ya tare ni ya gaya min wani abu akan ka gulman ka, amma sai gani gashi.
A yana
Ga ka idan na faɗa zan tabbatar da gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne.
ciki, yana ciki. Yanzu ya shiga, yanzu ya shiga munafiki.
Tanimu!
Tanimu! Yana ciki. Tanimu! Munafiki.
Zo nan. Shi ya zo.
Badubala.
Ni ya isa, yi min shiru. Dawo nan. Dawo nan na ce, ka dawo nan, dawo nan.
Ya kawo wata magana ki.
Me ka gaya min akan Sabo shekaran jiya?
Na gaya miki akan Sabo shiga harkarsa nake, ina ruwana da
Amma kai annamimi ne, kai munafiki ne, baka san me ka gaya min akan shi ba? Ka ce min Sabo barawo ne, a garin su sata yake yi aka koro shi, kuma ka ce min duk dangin su mayu ne.
Billahi la ilaha illa huwa, ba zan yadda ba.
Haka ya faɗa, shi ya faɗa min.
Na rantse da Allah ne ya ba zan.
Kai shi, kai shi, wallahi sai ya
Wallahi, wallahi, wallahi
ba duba la
kar ka hakura.
Sabo bai raba ni da kai sai
kan
Karka haka faɗa, ka ma san Sabo, har cewa wai karamar yarinya kama ka da ita.
yan sanda. La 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 la. Wayyo Allah la.
Duk ba
dan Allah
Kai, ku dakata.
ka faɗa min ba.
yau
Me haka?
Yawa.
Dakata Sabo, me haka duk kuna ta cika mutane gida da surutu, kun mai da mutane gida sai ka ce kasuwa. Mene?
Hajiya,
Na'am.
Tanimu munafiki ne, shine munafikin gidan nan.
To me yayi?
Duk kulle-kullen da ake shine ce mun yake wai Sabo barawo ne, sata yayi a garin su aka koro shi, sannan kuma wai duk gidansu duk dangin su mayu ne, kuma wai an kama shi da ya kankanuwar yarinya.
Subhanallahi. Kai Tanimu, faɗa mini gaskiya. Ka faɗa ko baka faɗa ba?
Ranke daɗe, kwata-kwata ni ban mi wannan magana ba, ni ban ma san wannan maganar ba.
Dakata, ka gaya mun ka faɗa ko in baka faɗa ba shikenan a tattara a ta police station.
Yawa, alhamdulillah, wallahi muje.
Wallahi na faɗa, ni ina tsoron hukuma, na faɗa amma tsautsayi ne, santsin baki ne wallahi. Wallahi na faɗa.
Oh, to shikenan. Yanzu tsuguna ka ba Sabo haƙuri.
Dan Allah Saba kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, wallahi tsautsayi ne. Kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri.
Sha sha sha.
Wallahi ba na tsoron hukuma ne.
Sabo, kai kuma tunda ya baka haƙuri suɓutar baki yayi.
La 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 la.
Ka yi haƙuri yau wato ko kai fa, ke kuma zo mu
Yawa. Na gode, na gode.
Wallahi na haƙura.
shiga Ki zo mu je.
Na gode.
Mara mutunci.
Na wallahi dan ka haɗa ni da hukuma kawai shi yasa na baka haƙuri, ba na tsautsayi.
La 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 ilaha illa. To billahi lazi sai zarce in ji ko da.
Iya haƙuri.
Hanne, na riga na gama shirya komai a cikin gidan nan yau. Daga yau Umar ba zai ƙara rayuwa a duniya ba.
Kafin na mutu ke zaki fara barin duniya. Duk abin da ke shiryawa na sani. Kallon ki kawai nake. Kin ji ko? Dawo nan ke kuma ina zaki? Ko rafke ki da kafa. Dawo! Har kuke shirya komai na sani. Kina sake kiwa kina cewa zaki fita daga wannan sai na feɗe ki wallahi. Ba tare kuka haɗu ku haɗa komai ba da ke da ita? To da ke da ke ɗin ku za ku fara rasa ranku kafin rasa nawa.
To ai wannan duk borin kunya kake yi.
Ni za ki kalla ki ce ina borin kunya?
Shakka babu. Ta ya za a yi ka ji tsoron abin da akan shi shi ma kake? Ai kashe me kashe ka.
Ban gane ka kashe mai kashe ka ba. Ni za ki wa kasafin na son kashe ki? Kin is.
Maganar Mariya gaskiya ne.
Ban gane me ke nufi da maganar ta gaskiya ne.
Kana ƙoƙarin kashe ta haka aka gaya mata. Shi yasa ita ma take ƙoƙarin ta kashe ka. Amma an yi haka ne don a shiga tsakaninku.
Waye ko wace ce suka aikata haka?
Lalle akwai wata ko wanda ke shirin shiga tsakaninku, kuma shi ya shirya dawowa ta cikin gidan nan.
Waye ke so shiga tsakaninmu?
Ni ma ban sani ba, amma dai abin da na sani.
Ramla, na daɗe da saninki. Ba tun yanzu ba, tun kafin na bar makaranta. Na san lokacin da kike son Umar Habib. Na kuma san lokacin da kike yawo da hotonsa. Daga bisani kuma ya zo bai aure ki ba. Shi dai wannan Umar da kika ƙwallafa rai a kansa, da haɗin bakin saurayina da wata mata, suke so su ga sun raba auren shi da matarsa. Kuma ke ce suke so ki zama makamin da ke za su yi amfani domin gintulewa.
Abin da nake so na sani. Dan Allah dan Annabi ki gaya min su wane ne suke shirin kafta wannan tsiya. Ki gaya min komai nake so.
Kamar yadda kike son Umar, haka ni ma na kamu da soyayyen wani ana kiransa Suleiman. Amma daga ƙarshe ban aure shi ba. Suleiman ya sa ni na auri wani domin mu dinga karɓan kuɗinsa. Wata rana.
Wannan shine Umar Habib.
Okay.
Wannan ita ce Mariya matarsa. Wannan kuma sunanta Ramlat. ‘Yar wan mahaifiyarsa ce.
Okay. Magana Allah sake ganin shi Umar. Na fahimci duk wani abin da kike nufi. To amma ya magana kuɗaɗen mu tukunna?
Matsalata da kai ka fiye son kuɗi da yawa. A je a yi harƙallan mana.
Ba wai son kuɗi ba ne, ki sani cewar babu yadda za a yi haka kawai in ɗauki ran ɗan adam in har ba biya na za a yi ba.
Zuwan da Suleiman ya yi don ya yi sata, duka shiri ne. An san Mariya za ta zuba ma Umar magani don su ɗauki bidiyo. Haka aka shirya.
Ta yaya zan gani da idona kuma in tabbatar da magana da kike gaya min gaskiya ne? Don haka lokacin da kika zo min da bukatan in aure yaya Umar, na ce miki na janye. Dan ni na san abin da ba ku sani ba. Amma kwan ya fashe. Ka san wacce na gani wacce aka ba wa diamond din?
Wallahi tallahi ban san komai ba. Ni ba abin da na sani.
Waye saki?
Ina farfajiya ne ina aiki. Daga nan sai na ji kiran waya. Ban sake sani a ina nake ba. Salamu alaikum.
Hannatu sunanki, amma sunan da kika fi son a kira ki da shi shine Badu Bala Wutar Kyau. Kina son a yabe ki a koda yaushe. A kalar abinci, kin fi son shinkafa da wake. A kalar kayan sawa kuma, kin fi son koraye. Yaya za ki kasance idan kika samu miliyan 2 ko 3?
Malam waye ne ka da Allah, sannan kuma ya aka ka sani?
Wannan ba shi ne mai muhimmanci ba. Ki sami yan kuɗaɗen ki kawai ya fi miki wannan duk wahalar da kike yi.
Gaskiya ne, na gode.
Yayi Umar.
Daga nan ya ja ra'ayina. Ya umarce ni da in sa wasu baƙaƙen kaya.
Na saka ya bani wani abu. Ce in je wannan gurin in karɓi wannan abin da ban san ko menene ba.
Dan sake maimaita min maganganun da gaya miki. Jamilu.
Suleiman Abdullahi.
To amma ta yaya kika gane ni, kika gane fuskata?
Ai tun ranar da ka turo min da sako nake bibiyar rayuwarka.
Okay. So yanzu kina so na kenan na yi miki?
Ka yi min.
Kin tabbata a cikin zuciyarki?
Da de du de du. Da de du de du.
Faɗi mu ji.
Ja. Ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me ya kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amu mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Ba da umarni Mansur Sadiq.
Faɗi waje. Ku tafa iyayenku.
Amdala Science College 3 sau 30.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Ka haijin mana. Ko da dai akwai kaddara, to akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari ga miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki abinda zaki.
Na shiga uku. Ce irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Ungwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.